An saka ni cikin kunci, ni ko ba zan yafe ba.
Gaskiya na gaji da ganin kyan nan naki a waje haka kamar ana watsar da shi. Babban abin da nake buƙata shine a ce an kai ga ɗaura auren nan mun tare, na sake a ɗaka na kulle. Ni kaɗai ina ganin kyan nan a killace. Bismillah. Hajiya.
Lafiya Alhaji.
Ruwan zafi da gishiri fa.
Ruwan zafi da gishiri.
Hajjaju, Hajjaju.
Ki ce a kawo bako na ruwa, sai a kawo masa ruwan zafi, ruwan zafi ma har da gishiri.
Kin nuna min so, baki taɓa marina ba. Amma akan wani kin mare ni, shi da bai zama mijinki ba kuma ba zai zama ba har abada.
Amma wannan yarinya baki da mutunci.
Hajjaju, yanzu akan wancan mutumin banza bare zaki daga hannu ki mare ta? To wallahi.
Hajjaju, Hajjaju.
Karo biyar fa kenan ina shirin zan yi aure kuna lalata auren. To bari ku jin gaya muku. A wannan karan daga kai har ita babu wanda ya isa ya hana ni abin da na yi.
Abin da fa take ƙoƙarin yi ba fa haramun ba ne, kuma ya kamata ku fahimci dalilinta na son yin aure.
Idan kai baka kishin mahaifinka, mu muna kishin mahaifinmu duk da ya rasu.
Ko a ji abin da na faɗa ko a yarda da shi ko kuma wallahi lahira ta yi baku.
Ba za ku Amira, Samir, Samir ka ga kisan kai.
Matsayinmu na 'ya'yanki baki mana adalci ba.
Ta yaya zan muku adalci? Ni ma ban yi wa kaina ba. Ta yaya zan muku? Tunda ba ku karɓi halak ba, yanzu ya zama muku dole za ku karɓi haram. Kuma likita ya gaya mun ina ɗauke da juna biyu na sati 8.
Ciki kuma wallahi Hajiya sai dai a zubar da shi, da wanne za mu ji?
Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. Ba ku isa ku sa ni in sake aikata laifi a karo na biyu ba. Na yi ɗaya insha Allahu ba za a ƙara ba.
Hajjaju, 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 Hajjaju.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na zuwa gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai ƙaranka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke ƙaramin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya ƙaro miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba a karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Mia Enterprises returns with a special saga, Muzuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Muzuba Mugani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa.
Me?
Wani namiji ne Zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Muzuba Mugani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki da dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Muzuba Mugani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Muzuba Mugani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Muzuba Mugani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Muzuba Mugani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya auro wa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Karki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Har da kaka rashin zuciya kai daga kasu zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Muzuba Mugani, hitting your screen soonest.
Hadaru a hikin rigan nan da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, saboda haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba magaji. Don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafa da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su kare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security. The conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifinta? A wata riga suke. Mu ne? Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu muje.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su hashanin nasu. Wani irin zancen banza ne wannan? Ya rasu.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Na dawo, ba zan koma ba.
Nasir.
Zinat.
Waye Nasir kuma?
Mutumin da na baka labarin shi, wanda ya yaudare ni, ya zalunce ni, ya cuce ni. Kuma shine baban jaririn nan.
Ki rufa mana asiri. Kar ki tona mana asiri, ki bar zancen.
Ashe zan sake ganin ki a duniya. Na jima ina neman ki. In nemi gafarar ki dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Ki gafarta min laifin da na miki a rayuwa da Allah.
Ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Saboda abin da ka yi mini shi ya zamo sanadiyar lalacewar rayuwata. Gashi yana dab da ya zamo sanadiyar ajalina.
A yanzu babu abin da nake farauta a rayuwata irin neman gafara. Ko mahalicci na ya san cewa na yi nadama, kuma na tabbata cewa zai gafarta mu. Babu irin jarabawar da ban gani ba a duniya. Na shiga hali kala-kala na kunci a rayuwata. A ƙarshe har zuwa ne aka man haddi, aka man bulala yadda addinin musulunci ya tanada a shari'a. Allah ki yafe mu. Ki yafe min dan Allah dan Annabi. Duk a cikin abubuwan da na yi a duniya, babu abin da nake tuna hankali na ya tashi in kasa sukuni irin ki. Ki gafarta min da Allah, ki yafe min laifin da na miki.
Amma ka san akwai jaririnka a wajena?
Akwai ɗana a wurinki?
Ƙwarai ma kuwa.
Yana ina?
Zinat. An dawo daga.
Ina ɗana yake da Allah?
Amma Nasir, da Allah ka yi haƙuri ka koma wurin jinyarka. In ya so mu za mu neme ka da kanmu insha Allah sai mu zo mu tattauna. Allah ya sauke.
Abdul.
No?
Waye wannan kuma?
Ah, wannan wani abokina ne wanda muka yi karatu tare da shi.
To me ya same shi?
Ya ɗan samu matsala ne a spinal cord ɗin shi.
Allah sarki. To Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Ni zan tafi.
Abba.
Na'am.
In ba za ka damu ba zan so ka bani dama, ina son tafi Gombe yanzu yanzu.
Gombe kuma? Daga samun sauƙin za ka iya tafiya?
Zan iya.
To shi kenan ba matsala. Ka je da direba na in ya so sai ku dawo tare da ita. Ka ji ko?
To shi kenan.
Eh, ba matsala.
Kai nake so, kai nake gani, kai namijina. Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan da raina. Dawo, da na sani ashe ba daɗi na ji a jikina. Dawo, ka dawo.
Ya Abdul, me ya kawo ka? Kaga, dan Allah dan Annabi, karfa min asiri ka fita. Ka je, dan Allah ka tafi daga cikin ɗakin nan. Ka fita. Dan Allah ka raba ni da
Babu inda zan je, sai dai ke idan za ki fita, ga ƙofa nan, ba zan taɓa hana ki ba.
Kaga, dan Allah ka taimake ni ka tafi. Ka san ba zan iya fita daga cikin ɗakin nan in barka ba. Dan Allah ka tafi.
Ashe kenan har yanzu kina so na. Kamar yadda ni ma ba zan taɓa yi haƙura da ke ba har abada. To ki kwantar da hankalinki.
Dawo.
Na zo miki da albishir mai daɗi. Allah ya ga haƙurinmu da sadaukarwarmu. Ya kawo mana mafita a yanzu.
Dawo, ka dawo, ka dawo, ka ji mijina farin ciki.
Mafita kuma?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ka rufa mana asiri. Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu kana nufin har matarka bata san cewa wannan yaron ba ɗanka bane?
Babu wanda ya sani. Daga ni sai ku sai kuma Allah. Kuma na faɗa masa a gida ma cewa zan bar wa Zinat yaron har abada.
Allah ya saka maka da alkhairi. Mu dai sai dai a dai ci gaba da yi mana addu'a. Kuma har yanzu ga mu nan muna ci gaba da neman gafara wurin Ubangiji. Yaro ya zama ɗan gata. Ya sami iyayensa guda biyu, kowanne yana son sa kamar shi ya haife sa.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Sai da abin nan ya faru, tukunna na san ba wanda ya fi kowa sona a duniya kamar ki. Hatta iyayenmu ba su kai ki sona ba. Akwai wata tafiya da zan yi. Zai iya yiwuwa ba zan dawo ba. Ina neman addu'a daga gare ki.
Tafiya kuma? Ina za ki je? Don Allah kar wannan abin da ya faru ya sake aikata abin da za ki saba mahallicinki.
Ba akan abin da ya faru nan ne yasa zan yi tafiyan nan ba. Zan yi tafiyan nan ne saboda neman kusanci da Ubangiji ne.
Kin ga, don Allah kar ki tsorata ni.